Da ɗumi-ɗumi: Shugaban Rundunar Sojin Pakistan, Field Marshal Asim Munir, tare da wata ƙungiya mai ƙarfi, sun isa ƙasar Iran a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙaruwa a yankin. A cewar majiyoyin Iran, wannan ziyara na da alaƙa da muhimman tattaunawa a ɓoye tsakanin Iran da United States, inda Pakistan ke taka rawa wajen sauƙaƙa tattaunawar. Majiyoyi sun ce wannan tawaga na ɗauke da wani muhimmin saƙo daga Washington, kuma tana aiki don daidaita mataki na gaba na tattaunawa mai matuƙar muhimmanci. A wani babban ci gaba, kafafen yaɗa labarai na gwamnatin Iran sun bayyana cewa zagaye na biyu na tattaunawar na iya gudana a Islamabad cikin kwanaki masu zuwa, wanda hakan ke sanya Pakistan a tsakiyar wani gagarumin yunƙurin diflomasiyya. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.